Kira da gwamnatin ƙasar Nijar da a gaggauta wa yi wa Bazoum hukuncin kisa, ko ta hanyar rataya, ko a datsa ƙafafuwan shi da hannuwan shi, ko kuma da a filla kan shi a yi mishi yankan rago. Wannan maganan ta tada hankalin 'yan Nijar, musamman ma 'yan goyon bayan parti. Maganar da wannan malamin ya fito ya faɗa, kuma da ya faɗe ta bai yi ta ne ba a molanka, ya faɗe ta da hujja. Wannan magana faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala ce. Duk wanda zai kawo ma ƙasa tashin hankali, ko a cikin constitution in ƙasar Nijar akwai wannan dokan, duk shugaban da ya yi ƙoƙarin ya gayyaci yaƙi a ƙasar shi to hukuncin kisa ne, balle kuma a dokar Allahu subhanahu wa ta'ala. Ku saurari wannan bayanin da wannan malamin ya faɗa da kuma hujjar shi da ya kawo ya faɗa. Bismillah malam mai albarka, muna jinka.
A dalilin ran mutum guda muna ji muna kallo, wanda bai himu zama ɗan ƙasa ba, bai himu mazakuta ba, bai himu komai ba, bai himu mutuntaka ba, bai himu ɗewataka ba. A dalilin ran mutum guda za a cewa a dalilin shi ƙasar Faransa da ka mana hari domin a ainihin ƙwato mulki a maida ga wannan bawan Allah cewa da Bazoum. To ni abin da a shawara ta, haƙƙina na ɗan ƙasa da nake da haƙƙi in faɗa a ƙasata, kuma da nake da ainihin wato sanin abin da ya kamata a cikin ƙasata, wallahi abin da ya kamata shawara nake ba shugabannin namu sojoji, in dai wannan shine manufa ta Faransa, a dole a kawo mana hari a ainihin kashi na kashewa domin a ƙwace Bazoum sannan a mai da mulki a gare shi. Me zai dakatar da ku? Me zai tsaida ku shugabanninmu? Ya kai Janar Abdulrahman Tchiani, me zai hana ku yi ma Bazoum yankan rago, ku yi mai yankan ragon layya? Wannan haka in kun kashe har ga Allah a dalilin kwato jinin bayan Allah 'yan ƙasan Nijar, in dai saboda wannan, to bari in kun kashe shi Faransa ta zo ta kashe mu.
Jama'a, ba ina kare malam ba ne ba, komi muke yi mu yi shi a ƙarƙashin adalci. Bai ce a matsayin shi na malami ba, ya ce a matsayin shi na ɗan ƙasa. A matsayin shi na ɗan ƙasa yana ganin solution in wannan maudu'an shine a kashe Bazoum, a kashe Bazoum a wuce wajen. Idan Faransa ta isa ta zo ta kashe al'ummar Nijar, inda a kan ran Bazoum ne za a zauwa a kashe talakawa sama da mutum miliyan 25, saboda ran mutum guda rak za a zauwa a kayaki, ba a san wa za a kashewa ba. Sannan malam da kuma kuka zo kuka yi ta surutanku, ya zo ya ƙara muku da hujja ta ilimi ba ta molanka ba. Ku saurara ku jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو
Ƙira'an bata ƙare ba, ni na datse ta saboda lokaci.
Dangance da bayanin da na yi a jiya bisa ga sha'anin ainihin Bazoum har ma da ire-irensa irin su Hashim Mas'ud, cewa abin da ya kamata shugabanninmu su gaugauta kashe Bazoum, yana da hujja aya Alƙur'ani wadda aya ta 33 zuwa 34 a Suratul Ma'ida, wadda duk irin barna maɓarnaci irin wanda za mu karanto irin ɓarnar da ya yi a cikin ƙasa ta ba da damar ko a kashe shi hukumul i'dam ko alhabsul al-mu'abbad, ma'ana as-sijnul mu'abbad, ko dai a kashe shi a fille masa kai ko kuma a
Wannan hujja ce daga cikin Alkur'ani mai girma ta fito, malam ya zo ya yi wannan magana ba a molanka ba. Don haka muna goyon baya, idan akan ran Bazoum ne za a zauwa a Nijar a kayaki, to a mai da gaban shi gabas a fille mai kai. Daga nan Faransa ta daɗe bata zo ta yi kulikulin rakiya da mu ba, ba kubura ba. Waɗannan hujjoji da malam ya ka ya isa da cewa ku mai da al'amarinku wajen Allah, ba ku mai da al'amarinku ba ɓangaren siyasa da ƙungiyanci ba. Allah ya shiryar da ire-irenku masu zawa kuna wannan zage-zagen malami na addini. A haife ma ya haifi warinka.
Menene ribanka na ka zo kana zage shi dan ya faɗi gaskiya? Bazoum ya fi ran al'umma ne? Ya fi al'umman Nijar kenan? Ba Nijar ce kuke so ba?
Zai hana ku yi ma Bazoum yankan rago, ku yi mai yankan ragon layya? Wannan haka in kun kashe, har ga Allah, a dalilin ƙwato jinin bayin Allah.
Assalamu alaikum 'yan uwa. Yau sai dai ku mini haƙuri da maganganun da zan faɗi, saboda malamin nan ya bata mana rai sosai, ya bata ma duk mutumin da ke kishin Niger, wanda yake kishin, saboda duk mai kishin Niger shi yake kishin Bazoum, duk mai kishin Niger yana kishin Bazoum. Voilà. Ya bata mana rai sosai da wanga halayya nashi na munafukai, wanga gemu nashi da bai amfana shi da komai ba, wanga akida nashi irin na yan Boko Haram, domin akida ce na yan Boko Haram. In ba dan shi ba, yaushe zaka ce halittar Allah dan Adam a yi mai yankan rago, a yi mishi yankan rago a huta? To je ka mishi yankan rago. Wayanda ke gaba, sojawan nan da ke gaba, ba su yi ka ilimi ne ba, ba su yi ka sanin menene suka taka ba. Kai ne zaka fito ka ce ka ba su umarni da yadda ka karanta Qur'ani a birkice, baka je ka nemi ilimi akan Qur'anin ba. Gaskiya ma ba ka yi wawware ta, ba ka yi wawware gaskiya, ka san gaskiya ga ta gashi nan. Ba ka yi wawware ta, kai zaka fito ka ce a yanke. Zaman lafiya ake nema a cikin ƙasa. Kenan ka san Bazoum shi ma yana da mutane nashi, ka san da yana da mutane nashi. In aka yanke shi, kana ganin abu ne mai haifar da ɗa mai ido, kai a naka tunani? Kenan ka san da cewa banna ba a gyara ta da banna. CEDEAO ba ta ce za ta zowa ta yi banna ba. Ba ta ce za ta zowa ta yi banna ba. Kakin ta abin nan wata guda ta yi tana neman sulhu. Ba ta ce za ta zowa ta yi banna. Kuma insha Allah babu wanda zai mutu. Insha Allah. Duk soje wanda ya san me yake yi, ya san tsaron ƙasa ita ke gaban shi, ya tsare ƙasar shi, ya kula da abin ga dukiyoyin ƙasar shi, ba wanda zai doki bindiga, insha Allah da izinin Allah ta'ala. Munafikin malami kawakka, tun da ka wuto ta hanyar munafiki, mu ma ba za mu ƙyale ka ba. Mu ma ba za mu ƙyale ka, za mu wuto a kanka. Wannan akida taka ba akida ce ba. Ya kamata duk yaran da kake ba ilimi su bijire maka tun daga nan, saboda babu imani a gare ka. Babu imani ko na miskala zaratan a cikin zuciyarka. Malamin banza, malamin wofi. Da na so in yi maka sassauci, amma tun da ta haka ka wuto, ni ma, mu ma mu wuto maka ta hakan ga. Voilà. In ya so daga ƙarshe da kai da ni da kai duka a yi shari'a. Duk irin a yi maka shari'a akan daidai abin da ka aikata, ni ma a mini shari'a daidai abin da na aikata. C'est cafard habillé.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Juma'atul Mubarak. Jama'a, kowa ya sallar Juma'a lafiya ko? Wato an ɗan yi war ana ta dai tada ƙura dai. Wannan magana wannan malami ta ɗan tada ƙura sosai. Musamman wannan bawan Allah Abdulkadir yake kowa dan a mutum Bazoum ne sosai. Wato wannan magana da wannan malamin yayi, wai ba wai goyon bayan shi ba, duk wanda yake son zaman lafiya ko kuma yake ƙoƙarin goyon bayan al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya da yanda musulunci ya kawo cewar a zauna lafiya, to baka goyon bayan magana duk wadda za ta tado fitina. Gaskiya ne. Kamar yadda kaga mun hito muka ce ba mu goyon bayan masu goyon bayan ECOWAS da masu goyon bayan Bazoum Mohamed, saboda goyon bayan Bazoum Mohamed shi zai sa ECOWAS ta ce eh, yana da goyon baya a zo a yi yaƙi. To in har mutum zai iya fitowa ya ce a yanka Bazoum ko a kashe Bazoum, a ce ya tado fitina, to daidai yake da wanda ya ce yana goyon bayan ECOWAS, yana goyon bayan France ta kawo hari a kashe su Tchiani, a kashe sauran sojoji, duka c'est la même chose. Bazoum Mohamed ya taɓa yin wata magana irin magana da Hama Amadou ya yi. Da Bazoum Mohamed da Hama Amadou ni a wajena duk ɗaya. Hama Amadou ya ce haihuwa, yawan haihuwa a Nijar shi yake kawo talauci da armi. Haka Bazoum Mohamed ya maimaita irin wannan magana a mulkinsa ko kuma a tafiyarsu, ya ce yawan haihuwa da aure shi yake kawo talauci. Duka kaga 'yan siyasa ne, c'est la même chose duka. Ba na tunanin akwai mutum guda wanda yake son ya kai Nijar ga maciya ko ya kai Nijar wani tudun mun tsira. Dukan su ni wajena duk ɗaya ne. Yanzu muna magana ne akan incin ƙasa ko korar Faransa ko da sauransu. Abin da sa kaga muna goyon bayan sojoji ko muna goyon bayan masu wannan ra'ayin juyin mulki ko wanda suka yi juyin mulki, saboda an nuna za a rabu da France a nemo wani inci. Mun tabbatar 'yan siyasa ba za su iya nemo shi ba. To in har za a yi zamanto cewar malamai da suka sa baki, ba a taɓa yin juyin mulki ba wanda malamai ko duk 'yan Nijar gaba ɗaya abun ya je suka goyo bayan abin, suka nuna cewar suna jin daɗin abin ko sun goya ma abin baya, har suke fitowa suna yin magana malamai irin wannan juyin mulki na Bazoum Mohamed. Wato wannan juyin mulki na Bazoum Mohamed ya kawo alkhairi, ya kuma kawo sabanin alkhairi.
Wato alkhairin da mulkin Bazoum Muhammad ya kawo wannan juyin mulkin nashi shine nuna cewar lalle lalle mutane sun ƙosa, suna gab da duk abin da ya kama a yi za su yi in har za a kwato musu incin su daga turawan mulkin mallaka, za a kawo musu ƙarshen mulkin Faransa, za a kawo musu ƙarshen alaƙar Faransa, za a kawo musu duk wani zalunci na Faransa. Wato kuma ya nuna cewar akwai 'yan siyasa 'yan amutun da ƙarya ne suke yi a game da goyon bayan Nijar, ƙarya ne su. In dai za su dawoma akan mulki, to za su tsaya ko da Faransa za ta mulkin mutane, ba sa goyon bayan a rabu da Faransa don dai su dawoma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga al'ummar Nijar, fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu na yanzu, Baba Abdulrahman Tchiani na soja, fatan alkhairi ga matasan Nijar gaba ɗaya. Isa Musa Aba Khalid, a yau ina so in ɗan tofa albarkacin bakina kan wani abu da yake yawo, wanda wani malamin addini ya faɗi wasu kalmomi inda yake ba ma shugaba Abdulrahman Tchiani shawara kan cewa tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya mishi yankan rago. Wannan kalma ta tada ma al'umma hankali, ni ma ina ɗaya daga cikin wanda kalmar nan ta tada ma hankali. A matsayinka na malamin addini, wanda ku ne shugabanni, wanda za ku ba da misali mai kyau wanda al'umma za su yi koyi da shi, a ɗauko wannan kalma su fito daga bakinka. Babana, na san ka haife ni, wannan kalma ba ta yi ba. Lima taqulu hakaza? Hazihi kalima kalma ce wadda za ta iya zama maka matsala a nan gaba. Kuma ka kawo misalsalin cewa shugabanni wanda aka sabke daga kan karagar mulki, wasu an kashe su. Wannan shugabanni irin su Bare, ba yankan rago aka musu ba. A'udhu billahi min hadhihi kalima. A Niger ba mu fatan a yanka wani mutum a mishi yankan rago kamar yadda muke gani 'yan ta'adda suna yi a ƙasashen waje da ƙasashe daban-daban. Me yayi Bazoum da zaka gaya mishi wannan kalma da zaka ce a shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya mishi yankan rago a matsayinka na malamin addini? Babu wata kalma wadda ta yi wannan daɗi, baba. Ba ka rasa wata kalma cikin hikima, cikin dubara wadda za ka gai, wadda ba ta kai wannan zafi ba. Ko da ke kace kana da dalilai a shari'a, ko da kana da dalilai, addinin musulunci da hikima aka gina shi. Da siffa irin naka, da hikima irin taka ce ake addini, da addini bai zo mana ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi nasara ba. Cikin hikima Annabi ya karɓi kafirai, ya rungume su, su Abu Sufyan, raƙumi nawa Annabi ya sa aka bashi. Dubara ne, hikima ne. Ka waɗi wata kalma wadda ta yi wannan, baba. Kuma sannan idan ma Bazoum ya ce a buɗe ma Nijar wuta don saboda a ceci ran shi kaɗai, wannan kalma har yanzu babu tabbacin cewa Bazoum ya gaye ta. Baka tunanin siyasa ce? Akwai mutane sun gaye ta irin wannan, mun gani a bidiyo, a voice cikin su, amma har yanzu ba mu ga inda Bazoum ya yi bidiyo ko voice muryar shi da ya tabbata cewa ya ce a buɗe ma Nijar wuta saboda a ceci rayuwar shi. Babu tabbas har yanzu. Lima, dan me zaka hudi haka, babana? Dan me? Ka nemo wata kalima ukhra, kalima ahsan min haza. Zaka samu wata kalma wadda ta yi wannan wadda ka waɗi. Baka tunanin nan da shekaru kaɗan a neme ka bisa wagga kalma taka, wani abun ya zo ya faru a zarge ka? Babana, mu tabbatar da zaman lahiya a ƙasar mu muke so, ba a yayyanke mutane ba, a riƙa yankan mutane. Biye da za a yanka shi? Su kammala binciken su, su yi abin da za su yi, za su sake shi. Mulki Allah yake bada shi, Allah ya kwata, shikenan. Mu zaman lafiya a ƙasar mu, soji zai kare lokacin shi ya damka ma 'yan siyasa farar hula. Allah ya ba mu zaman lafiya. In ka ga magana ta bata yi daɗi ba, ka yi haƙuri. Na ga wata mace ma, ita ma ta zo ta yi vocal, ta yi voice, ana ta yawo da shi, inda take cewa wai a kama matar Bazoum a sa mata wuta, wutar kuran, sai Bazoum ya sa hannu. Dan mi laihin wani zai shahi wani? Me ya kawo haka nan duka? Ai ba dole sai yayi sun yi ba za a ci mulki, in ma bai yi sinyan ba.
Ta yi dukkan wanga siyasa ne, ana nan ana ruɗe mu a mutane ƙwaƙwalwa. Abun mamaki, har da malaman addini sun shiga cikin wanga ruɗani. Salamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya tsare mana shugaban ƙasar mu na yanzu da tsohin shugabannin mu duka, irin su Muhammadu Yusufu, irin su Bazoum, irin su Hama Amadou, duka Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya tsare mana ƙasar mu.